Alhamdulillah jama'a, dakarunmu, dakarun musulunci, wato na Iraki, mukawamai kenan, su ma yanzu haka suna nan suna fafatawa da ƙasar da sojojin Amerika na Iraki, a inda aka zo aka jibge sojojin Iraki wajen sojojin Amerika na Iraki yadda za su yi su kutsa jamhuriyar musulunci ƙasar Iran. A yanzu haka mukawamai suna nan sun dakatar da su, dakarunmu sun dakatar da su, suna nan suna fafatawa tsakaninsu, kuma dakarunmu na Iraki su suke samun nasara. Gwamnatin Iraki bata shiga ba, amma mukawamai suna nan sun fito da ƙarfinsu, bala'i sun fito da ƙarfinsu, makamai kawai suke fitowa ta ƙarƙashin ƙasa suke kai wa base base ɗin ƙasar America da ke cikin Iraki har-hare, kuma suke dakatar da duk wani kutse da duk wani har-hare da ake tayar da shi daga Syria ya shigo su ta jamhuriyar musulunci. A yanzu haka suna nan suna fafatawa tsakanin sojojin America da kuma dakarunmu na Iraki, mukawamanmu suna nan suna ta fafatawa a yanzu hakan nan, kuma su suke samun nasara. A ci gaba da addu'a jama'a, ana nasara. A ci gaba da addu'a jama'a, addu'ar ku muke so, sadakar ku muke so, addu'ar ku muke so, ba kallon rahotanni ba. A ci gaba da addu'a, ita kaɗai ce. So muke ta ba su mamaki, so muke ta kai su ƙasa, so muke ta shafe su. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato jama'a, abin da dai muke ta gudu din ko kuma muke tunanin za su yi din, sun yi shi. Kun dai ga abin da yake faruwa a yanzu yanzu nan. Wato jiya bayan na gama bidiyo na, na kwanta, ko da zan tashi yanzu na samu na ga message message da bidiyoyi da kuma mutane da suka dinga min magana, sama da message 1000 da wani abu. Hankali na ya tashi sosai. Duk da ban kutsa ciki na ɗauko muku wani labarai ba, amma dai daga na gama wannan bidiyon za ku dinga kallon labaran abin da yake faruwa kai tsaye tsakanin jamhuriyar musulunci da kuma duniyar munafukan musulman duniya ga baki ɗaya da kuma azzalumai. Abin da yasa na buƙaci na yi wannan bidiyon private kafin na shiga ainihin labaran ci gaba da ɗaukowa. To dai jama'a, kun san yanzu a duk duniyar nan ba mu da wata ƙasar da ta tsaya ta riƙe mana, ta tsaya mana a yanzu irin jamhuriyar musulunci ƙasar Iran. Babu wata ƙasa wacce muke kallo muke jin daɗi a addinin musulunci a yanzu irin jamhuriyar musulunci ƙasar Iran. To don girman Allah mu tare ga baki ɗayan mu, albarkacin wannan wata mai albarka, mu dirfafi mata addu'a, saboda suna nan ta ko ta ina kai mata hari suke, kuma ita ma ta fara maidawa. Kuma kar ka yi tunanin cewa wannan harin fa irin harin kwana 12 ne tsakanin ƙasar mamaya da kuma ƙasar da jamhuriyar musulunci. Wannan harin da muke tunanin cewa fa za a iya ɗaukan wata 1, wata 2, wata 3, watan dai sai dai wato sai dai wanda ƙarfinsa ya gaza. Kuma kun san duk duniya ƙasar Iran ba ta da kowa sai Allah sai mu. Ba ta da wata ƙasar da ta tsaya mata, babu wata ƙasar da ta take ɗaure mata gindi, ba ta da wani base a wani gurare in ba 'yan tsirarin gurare daban-daban ba wanda ba su wuce ɗaya zuwa biyu ba. To don Allah mu tashi da addu'a, mu tsaya musu da addu'a, mu yi sadaka albarkacin wannan watan. Daman jiran wannan watan Ramadan ɗin suke. Daman tun jiya da na kawo muku bidiyon cewa sun shiga sulhu, na san da cewa akwai wani abu. To fa sun riga sun tabbatar da cewa yanzu lokaci yayi ne maganar a dakata ko a tsaya bai taso ba. Da ƙasar Iran ta fara mai da hari ko ina da ko ina, su ma suna san suna kai mata hari. To dan Allah mu tashi mata da addu'a. Ita kaɗai ce ta rage mana addinin musuluncin nan, ita kaɗai ce za ta nuna wa makiya Allah, makiya addinin Allah, makiya kafirai Yahudawa, ita kaɗai ce take nuna musu hannu a cikin duniyar musulunci. To dan Allah ina kira da ayi addu'a, ina kira ga a tashi da addu'a, a yi sadaka, a yi nafulfuli, a yi sallan dare albarkacin wannan ƙasa mai albarka. Kuma kar mu yi tunanin cewa wai yaƙi ne wanda za a yi shi na kwana 1, kwana 2 fa. Sun ɗauki wannan gabar ne sai illa ma sha Allah, sai dai ɗaya idan ya kwantar da ɗaya. Kuma bi iznillahi ita kaɗai ce ba ta da kowa, kuma bi iznillahi Allah zai shiga mata kuma zai dafa mata. Yanda suka tara makamai, suka yi amfani da mugayen ƙasashe da munafukan ƙasashe da munafukan musulmai, bi iznillahi ba za su ci nasaranta ba. Idan za a yi kwana 100 sai ta ga bayan su. To fa yanzu ba kallo ne namu ba da karanta jaridu, ba kallo ne namu da karanta jaridu ba, addu'o'i ne namu mu ma yanzu mu tashi da ƙarfin Allah, Allah ya dafa mata, ya shiga ƙarfinta, wato ya shiga taimakonta. Allah ya karya ba su nasara akan abin da suke ƙoƙarin yi akan Iran. Dan Allah mu tashi da addu'a, mu tashi da addu'a. Kun sani ba ta da kowa, ba ta da wata ƙasa da ta tsaya mata, ba ta da wata wadda take taimaka mata da makamai. Ita kaɗai ce gatan ganta, Allah ne gatanta kuma mu ne gatanta. To dan Allah mu tashi mata da addu'a. Ubangiji Allah kar ya ba su nasara. Allah ita kaɗai muke kallo, muke ganin cewa akwai wani jigo, akwai wani jigo a addinin musulunci, ita kaɗai ce. Allah kar ka bari ka.
Rusa ta. Allah, kai kai alƙawarin zaka kare ta. Allah, kai kai alƙawarin cewa ko addini ya tafi sararin samaniya sirayya, to akwai wanda za su dawo da shi, su ne. To Allah, ka nuna ƙarfinka da ikonka akan wannan ƙasa. Allah, ka nuna izzarka da ikonka. Allah, wa'annan ƙasar da suka zagaye ta suka yi mata rubdugu, ya Allah, Allah ka nuna musu kai ka halicce su. Allah, ka nuna musu kai ne da su. Allah, ka nuna musu sai yadda kai da su. Allah, ka shiga hannun Iran. Allah, ka dafa mata. Allah, ka bata nasara akan wannan hare-haren. Allah, kar ka ba su ikon kai ta ƙasa. Jama'a, ci gaba da addu'a, a yi addu'a, mata su yi addu'a, su yi sadaka, almajirai su yi sadaka, su yi addu'a, makarantun islamiyoyi a yi sadaka, ko ina a dace da addu'a bi iznillahi. Dan Allah, in Allah da ba za mu ji kunya ba bi iznillahi, albarkacin wannan azumin da yake bakin mu da wannan watan mai albarka. In Allah da ba za mu ji kunya ba, mu za mu yi nasara. Amma kar ku yi tunanin cewa yaƙin kwana 10 ne ko kwana 20 ko wata 1 ko wata 2 ko wata 6. Kar ku kawo wannan tunanin, sai kuma illa masha Allah tun da aka fara. Ubangiji Allah.
To alhamdulillah jama'a, dakarun musulunci na Lebanon wanda mutane suka daɗe ba su ji su ba, wanda ƙasar mamaya ta kai musu hari, babu irin harin ba ta kai musu ba domin su taso a gama da su. To fa yanzu su ma sun fito, sun fito da ƙarfin su, suna kai manya-manyan hare-hare kan ƙasar mamaya. Dakarun musulunci na Lebanon, ba zan faɗi sunan su ba saboda gudun matsala, za su iya rufe min account ɗina. To a yanzu haka sun fito da ƙarfin su, sun fito da makamansu, sun fito da dubunnan sojojin su, suna nan a bakin boda, ana nan ana ta fafatawa, kuma suna kai harin missile missile ƙasar mamaya bayan hare-haren da Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran take kaiwa ƙasar mamaya. A yanzu haka dakarunmu, dakarun Lebanon suna nan sun fito da ƙarfinsu, wanda aka cakale su, aka kai musu hari, ake ta ƙoƙari a ga sun fito kafin a kai wannan matakin a gama da su, wanda suka koma gefe suka yi shiru suka ki fitowa. To fa a yanzu su ma sun fito. A yanzu ga su nan sun fito da ƙarfinsu gadangadan, kuma fito na fito suke yi da ƙasar mamaya da kuma dukkan waɗanda suke taimaka a ƙasar mamaya. Wallahi jama'a, an fara shi kenan. Dama mun ga muku wannan kadamin ake jira. Abin da yasa suka yi shiru, to fa lokaci ne bai ba, kuma lokaci ya zo. Saura dakarunmu na Yemen ma yanzu nan za ku ji mu da yadda suka fito da ƙarfin su. A dai ci gaba da addu'a, kar a gaza da addu'a, a ci gaba da addu'a jama'a, ana nasara. Allah ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. To jama'a, ci gaba da addu'a. Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, ta fara mai da martani fa, ta fara maida musu martani, wato a yau yau ɗin nan. Ɗazu ɗazu ya kai mata hari, a yanzu kuma ta fara mai da martani. Dama mun fito mun gaya muku cewa kar ku tunanin cewa duk irin shirin da Jamhuriyar Musulunci ta yi, idan an kai mata hari ba zai shiga ƙasar ta ba. Za ta bari ka shiga ƙasar ta ba. Za su kai hari duk inda suke so su kai a farko, amma fa abin da zai biyo baya sai sun yi kuka da idonsu. To jama'a, yanzu ba maganar jiragen ruwan ƙasar Amerika da ake yi ba, ba maganar ƙasashen da aka haɗa kai da su ake kai hare-hare ake yi ba, irin su Qatar da su Kuwait da su Dubai da dai sauran ƙasashen. Jama'a, ba maganar wa'annan ƙasashen ake yi ba, ba maganar inda Amerika ta tara sojojin da ake yi ba. Bar maganar jiragen ruwa, bar maganar jiragen yaƙi da ƙasar Iran, bar maganar missile missile da Iran take ta bambakawa wa'annan ƙasashen. Jama'a, kusan abin da yake faruwa ta ƙasa kuwa? Ana nan ana fafata wuta tsakanin sojojin Amerika da sojojin Iran fa ta ƙasa, wanda suna nan suna ta ƙoƙarin kutsawa ta Azerbaijan da kuma sauran ƙasashe irin su Afghanistan da kuma su Pakistan ɗin nan. Lokacin da mun je mun gaya muku cewa yaƙin Pakistan da Afghanistan munafurci ne haɗa shi aka yi dan a samu damar kai hari. To ƙasar America ta jinje sojojinta a nan. A yanzu haka Jamhuriyar Musulunci tana nan tana ta zubar da sojojin America ta wannan gurin. Saboda haka a ci gaba da addu'a fa. Ba fa yaƙi ne wanda za a gama shi a wata 1 ko wata 2, wata 3 ba. Ya kamata mu tashi a addu'a. Ba a magana jirage kan yanzu, zubar da shi kawai take yi, tarwatsar da jiragen ƙasar America take yi, notar da jiragen ƙasar America take yi. Missile missile ne yake aiki. Har yanzu bata fara amfani da drone ba, ba Shahed ba. Har yanzu akwai makaman da ta fara amfani da su ba. Jama'a, mu dage da addu'a. Ubangiji Allah, ka sani wannan ƙasa ita kaɗai ce. Wa'annan munafukan musulman da suka dinga cewa suna tare da ita, irin su Kuwait da su Qatar da sauran su Dubai da sauran ƙasashen musulman nan gabaki ɗaya, irin su Turkiya, yau gashi nan da su ne ake kai manya-manyan hare-hare cikin Jamhuriyar Musulunci. Allah ka zama gatanta, Allah ka zama gatanta, Allah ka zama gatanta. Allah, ba ta da kowa sai kai. To dai a yanzu suna nan sun fara ɗaukan daɗin su. Qatar ta fara ci da wuta, Dubai ta fara ci da wuta, ko sauran ƙasashen nan suna ana nan ana kai musu manya-manyan hare-hare a majalisa. Majalisa daman ta ce idan ta shi kai hari, ba za ta kai hari inda aka yi mata hari ba. Duk ƙasar da ta aka yi amfani da ita, to za ta yi amfani da wannan ƙasar ne, za ta kai hari ne inda ba a yi zamani ba. To Jamhuriyar Musulunci ta fara kai hari a majalisar wakilai, wato majalisar yan inda majalisa na Qatar ga baki ɗaya, banda sauran ƙasashen. Jama'a, mu dage mu ci gaba da addu'a. Yanzu aka fara, sai illa masha Allah. Allah ka zama mana gatan wannan ƙasa, jamhuriya taka jamhuriyar.
Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, ta bayyana cewa ta dotar da babban jirgin ƙasar American guda ɗaya, kuma sannan ta mako jiragen yaƙin ƙasar American wanda suke sintiri a sararin samaniyar ta a yanzu yanzu nan. A yanzu yanzu nan suna nan sun mata rubdugu ta ko ta ina, amma cikin ikon Allah Iran tana kakkaɓewa kuma tana kai musu hari. A yanzu yanzu nan, banda ƙananan jirgi na ruwa wanda suka zo suka zagaye Jamhuriyar Musulunci, Iran ta tabbatar da cewa ta make, wato ta notar da babban jirgin ƙasar American guda ɗaya, kuma ta mako iya kariya, wato tuban ba wanda yake yawo a sararin samaniya ta mako guda ɗaya. Wato ta samu nasara guda biyu, banda ƙananan jirage na ruwa, kuma banda ƙananan jirage na yaƙi na sama, manya-manyan jirage wanda ƙasar America take ji da shi. A yanzu yanzu nan Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa ta mako shi, kuma duk da hakan, hakan bai hana ta kai musu hari, su kawo mata hari ta tare ba, su kuma su kai musu hari. Wato jama'a, albarkacin watan Ramadan ɗin nan, a dage da yi wa Jamhuriyar Musulunci addu'a. A yanzu yanzu nan cikin daren nan, daidai shan ruwan nan, a yanzu haka suna nan suna ta kaddamar da hari. Kuma sannan muna nuna mutane cewa ba wai hari ne na kwana 10 ko na kwana 20 ko na wata 2 ko na wata 3 ba. Wannan harin sai dai kawai in lokaci yayi, dole sai dai ɗaya ya kada ɗaya. Kuma bi izinin lahi Jamhuriyar Musulunci ita kaɗai ce, kuma ita za ta kada su bi izinin lahi. Ana nan dai ana tafafatawa, a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.